Ita ma malanta nan duk ƙarya ta shiga cikinta yanzu. Dama can ana wa annabi ƙarya, ana wa Allah ƙarya a cikin malanta. Mutum ya ce annabi ya faɗa a titsiye shi babu, ce Allah ya faɗa a titsiye shi ba ga inda Allah ya faɗa ɗin ba. To kaga ashe kenan malamai ma sai sun ji tsoron Allah, sun daina yi wa Allah ƙarya, sun daina wa annabi ƙarya. In babu abu kawai babu, in akwai su kuma dubo inda yake su kawo. Amma mutum ya zo ya ce akwai a duba babu, ko ya ce babu a duba akwai, to kaga mutunci da girman malami ya zube, saboda ya ce a duba littafi na kaza, shafi na kaza, akwai magana kaza, kuma an duba cikin littafin da shafin da ya faɗa babu. To kaga ko kuma ya ce babu a tara akwai. To maimakon haka ka ce ban sani ba kawai ka huta, tunda in baka sani ba ba wanda zai kama kai ce dole sai ka sani. Ya fi ka ce ka sani kuma a tare da baka sani ba. Ƙara baka sani ba daga baya a ga ka sani, da ka zo ka ce ba tawadu'u. Da malamanmu na da an ce shak ce a almajiri, yanzu kuma baka ce ma shak ɗin ma ya fushi. To kaga wato tawadu'un nan an kawo Imam Malik fatawa sama da 40, ko rabi bai amsa ba, ragowar ya ce ban sani ba. Ana mata tambaya ɗaya bayan ɗaya, ce wannan na sani amsar ta kaza, wannan kuma ajiye ta ban sani ba, wannan na sani amsar ta kaza, wannan ban sani ba ajiye ta. Saboda in an maka fatawa, kafin ka fidda mai fatawar ka fara fidda kanka tukunna a gaban Allah. Ka fara fidda kanka tukunna. Kakkai tunanin shi ya zai fita wanda kake fatawa, kai da kai fatawar ya za ka fita a gaban Allah, shi ya kamata ka mai da hankali a kai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.